Sai wata mata ta ce da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan samu ɗayan mu fa saboda talauci ko abin da za ta rufa da shi ba ta da shi, a gida kawai take zaune, mayafin da za ta sa ta fita wace ba ta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a samu yar uwarta ta rufa mata asiri da nata mayafin. Ashe wannan na ƙara nuna cewa ta yiwu yanzu muna murnan za mu je idi, wallahi wani cikin tashin hankali yake, kuma ɗan uwanka ne musulmi, kai kila kana da kaya huɗu, biyar, wani 10, wani 20, amma kuma baya tunanin ya makwabcinsa yake ciki. Don haka nan ku duba ku yi bincike wake cikin tsanani a cikin makwabtanku, ku rufa masa asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya tufatar da mumini, to Allah ya alkawari ran da za a tashi tsirara ranar alkiyama Allah zai tufatar da shi. Duk wanda ya yaye ma wani mumini damuwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya yi mishi damuwa daga cikin damuwoyin da za a haɗu da su ranar alkiyama. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da dukiyoyinku, wannan dukiyar ba za ta tabbata ba, wannan dukiyar ba za ta dawwama ba. Duk yanda kake riƙe da ita, wallahi wata rana taka za a fitar da kai daga gidanka sunanka matacce, ba kuma dukiyar da za ta bi ka kabari. Wadda ka ɗiba kai ma addinin Allah hidima, ka taimaki addini, ka taimaki al'umma, to a wannan rana shine dukiyar da za ta faranta maka rai sama da wadda ka taskace kana tsoron kada 'ya'yanka su talauci.